Gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, wanda kamar yadda aka saba a koyaushe, kamar kowane lokaci, kafin mu fara huɗuba za mu ɗan yi talhisan abin da huɗubar ta ƙunsa. Huɗubar mu ta yau mun ba ta unwani da shar'anatul fuhushi. Wato shar'anatul fuhushi kaman wani mustalah ne da mu'asirun suka kalla suka samar da shi saboda ba da wani jan hankali musamman ga malamai masu da'awa. Don haka maudu'in huɗubar mu na yau kai tsaye ya shafi malamai masu da'awa ne. Da farko ya kamata mu san cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana ni'imomi da yawa, ya zaɓe mu, ya sanya mu mutane, wanda ni'ima ce mai girma a wurin Allah tabaraka wa ta'ala da ya yi mana. Alƙur'ani yana cewa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. Ɗan adam Allah ya fifita shi akan dukkan halitta. Ƙari akan haka, Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓance mu da mu zama al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabinmu ya fi dukkan annabawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya fifita manzanni, wasu sun fi wasu, amma ya sa manzan Allah shi ya fi kowa a cikinsu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sanya littafin mu Alqur'ani shine littafi mafi zama wato mafi girma a cikin littafan da Allah ya saukar. Kuma ya sanya shari'ar mu ita ce shari'a mustamirra ila yawmil qiyama. Mu kuma da muka zama al'ummar Annabi Muhammadu, muka zama mu ne mafificin dukkan al'ummatai. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Amma kar mu kalli dukkan waɗannan baiwawaki da Allah ya mana. Allah ya ƙayyade wannan ni'imomin da ya mana da wasu sharuɗa. Daga cikin sharuɗan shine akwai al'amru bil ma'ruf, mu yi umarni da kyakkyawan aiki. Akwai annahyu anil munkari, mu yi hani da mummunan aiki. Akwai al'imanu billah, mu yi imani da Allah. Shine sharaɗin khairiyyar da Allah ya sanya ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu sani, duk da fifikon da Allah ya yi mana da baiwawakin da Allah ya mana, Allah ya faɗa mana fa idan ba mu yi amfani da wannan damar ba, to za mu dawo a matsayinmu na mafi daraja mun koma mafi ƙasƙanci. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Allah ya ce na halicci dan adam ya fi dukkan abin halitta kyawun sura, amma fa akwai abin da dan adam din idan yayi za mu maida shi shine mafi kaskancin dukkan abin da muka halitta, inji Allah tabaraka wataala. Wani wuri yana ce mana dan adam idan bai yi abin da Allah ya sa shi ba, zai zama inhumu illa kalan ami bal humu adall. Mutum duk darajar nan tashi, akwai abin da idan bai yi ba zai zama da shi da dabba duk ɗaya. Har Alƙur'ani ya ce kai dabba ma ta fi shi. Ashe da muka zama mutane ba shi kenan mun gama ba kenan, duk daraja ta samu, sai mun yi abin da ya dace. To al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkari aiki ne na du'at, ko da yake an karkasa. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a al'amru bil ma'ruf ɗin nan da annahyu anil munkari aiki ne na simfin mutane guda uku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Waɗanda za su hana munanan aiki da hannu, su ɗau doka a hannunsu, su ne hukumomi. Wanda ba hukuma ba, ba zai iya ɗaukan doka kan mai laifi ba, ba zai iya ba. Yau in an ce ga ɓarawo, duk taron mun nan ba za mu iya yanke masa hannu ba, dan mu ba masu mulki ba ne, ba hukumomi ba ne. In an ce ga wani nan yayi wa wani ƙazafi, ba za mu iya masa bulala 80 ba, ba haƙƙin mu ba ne wannan, haƙƙin masu mulki ne. Dan haka aikin su su a janabin su, su ɗau doka a hannu, su zartar da umarnin Allah. Mataki na biyu, fa in lam yastati, idan kai ba hukuma ba ne, fa bilisanihi, ka hana da harshe. Wannan shine aikin masu wa'azi. Duk abin da suka gani ba daidai ba, su faɗi aya da hadisi cewa Allah ya hana wannan abun, ya kamata a bari, har su faɗi narkon azabar da Allah ya yi alkawari zai yi wa wanda ya wannan abin idan bai tuba ba. Aikin malanta kenan, aikin masu wa'azi. Fa in lam yastati fa bi qalbihi. Idan mutum bai zama malami ba, idan ya ga mugun abu, baya da ayar da zai iya hanawa, baya da hadisin da zai jawo yawa mutane wa'azi da shi.
Amma ya san cewa wannan abun ba mai kyau ba ne, to sai ya ƙi abun a cikin zuciyar shi. To kuma da kowa ya ɗauki wannan matakin na ƙi a cikin zuciya, yanzu da al'umma ta gyaru. To abin da yake faruwa yanzu, wani musiba da take nema ta kunno kai a cikin al'umma shine amfani da mimbarai na huɗubobi da majalisai na karantarwa su zama kaman wani dandali na halatta mugun aiki. In na ce na halatta mugun aiki, mafi yawa al'umma suna ganin duk abin da malamai suka yi ya zama dalili na kowa ya je ya aikata, abu ne mai kyau. To amma dukkaninmu mun sani a wannan lokutan muna fama da wani musiba, kuma wannan musibar tana tasowa ne daga manabir ɗin da malamai suke hawa suna huɗuba suna wa'azi. Daga ciki, kar ka yi mamaki yau malami ne zai taka mumbari ko zai zauna kan kujerar karantarwa, saboda suna da saɓanin fahimta da wani musulmi ya ƙirƙiri sharri ya liƙa ma wannan musulmin, kuma ya doge akan cewa sai ya gamsar da mutane cewa wane ba mutumin kirki ba ne. Wannan abin ɓata suna ne, wannan abin sharri ne. To idan yau za a ɗauki mumbarin huɗuba ko kujerar karantarwa da wa'azi ya zama saƙon da wanda ya hau mumbarin nan zai bayar shine sharri ga wani, me ake so sauran al'umma su ɗauka? Shine da sun saba da wani kawai su masa sharri. Ɗaya kenan. Na biyu, dukkaninmu mun sani a wannan lokutan ana ta cece kuce akan wasu ba'arin malamai sun fito a mumbarin wa'azi suna batsa batsa wai da sunan wa'azi. To idan malami zai hau mumbari yayi batsa ya ce wannan abun wa'azi ne, wallahi wasu lafuzan da suke fitowa daga bakin wasu malaman ko ɗan tasha ba zai iya yi ba a cikin jama'a. Akwai wani da na taɓa ganin wani kilif bidiyo nashi, wai da sunan wa'azi ya ja ayan Ƙur'ani yana batsa, har kuma yana jan kunnen mutane na cewa ku bar mun magana ta a yadda na faɗa, ban buƙatar a min editing. Malami mai wa'azi yayi batsa kuma ya riƙa jawo mutane kunne, yadda na faɗan nan kar wanda ya canja min, haka nake nufi, kuma ya maimaita. To irin wannan ya zama dole in ana so a tsarkake al'umma, a ɗora ta akan koyarwar magabata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da wanda suka bi bayansu da kyautatawa. Wannan mimbarorin na wa'azi da huɗubobi su ne matakin farko da ya kamata a fara tsarkakewa. Wanda duk zai yi wa'azi wa al'umma ya zaɓi kyawawan lafuzza, kyawawan kalmomi da zai isar da saƙon Allah zuwa ga bayin Allah da wannan kalmomin. Matuƙar za a zama malami zai iya yin batsa, to wannan kamar yana so ya halatta mutane su yi batsa da sunan ilimi. Matuƙar malami zai iya yi wa wani sharri, ya yi ma wani ƙarya, ya yi ma wani ƙage kawai don sun saba da shi, bayan kuma shi zai karanto mana a cikin Alƙur'ani shi malamin, bayan ya gama yi wa mutane sharri. Wata rana ƙila idan tafsiri ya biyo da shi ta ayar take cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ya zai da wannan ayar? Kar sabanin da ke tsakaninku da mutane su sa ku ƙi musu adalci. A'a, kuwa kowa adalci. Yin adalci shine alamar takawa da jin tsoron Allah. Dan Allah, malamai kar su mayar da mimbarorin wa'azi kamar dakalin kamfen ɗin siyasa. Ɗan siyasa shine bai yadda da alherin wanda ba fatinsu ɗaya ba, duk yadda ya yi alheri sai ya juyar da shi ya maida shi rashin alheri. Wannan haka muka gani 'yan siyasa na yi. Sannan ɗan siyasa shine bai yarda da kuskuren jam'iyyar shi ba, duk yadda jam'iyyar shi ta yi kuskure sai ya fito ya kare wannan kuskuren. Don haka kar mimbarorin huɗubobi da majalisan karantarwa su koma mana kamar dakalin siyasa. A ji tsoron Allah. Wannan matsalar da ke kunno kai ga baki ɗayanmu ne ya kamata mu haɗu mu yaƙe ta. Da mu masu saurare, da su malaman da suke wannan hudubobin da wannan batsar da wannan sharrin da sauransu. Ta wace hanya? Kar ya zama nan mu masu saurare za mu iya ba da kunnenmu ga dukkan malamin da ya mayar da batsa salon wa'azin shi, zancen banza Salon wa'azin shi, yi ma wasu ƙage salon wa'azin shi. Duk malamin da muka san wannan ne aikin shi, to mu ƙaurace masa. Ƙaurace masa zai sa shi kuma dole ya dawo kan abin da ya kamata. Amma mafi girman gyarawa shine su malaman su ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, su tabbata sun kiyaye alhurmar addini. Duk mutumin da ya hau wani mumbari zai yi huɗuba, ko ya ɗauki abin magana ya zauna akan wata kujera zai karantar, ya san fa shi wakilin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma tabbata duk abin da zai faɗa ma al'umma irin saƙon Annabi Muhammadu zai isar. Kar ka hau mimbarin manzon Allah sallallahu.